من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Idan ba manta ba, darasinmu da ya gabata ko tattauna da muka ɗauko tare da Malam Dr. Aminu Ismail Abdulkadir a wannan shiri mai albarka, mun faro da yadda ɗan adam zai rayu rayuwa da Alƙur'ani, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai kyau. Amma fa sai ya san Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi, sai ya san ainihin wato yadda zai so Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala da ta manzansa. Sannan kuma sai ya yi nutso a cikin Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani, ko da bai haddace shi ba, amma dai ya san cewa lalle yana da buƙatar ya nutsa, ya buɗe idonsa a cikin Alƙur'ani don ya san ainihin wato ta ina ma ya kamata ya kama, waye ya halicce shi, ya rayuwarsa take, ya kamata ya rayu. Akramakallah, ina jan in ban manta ba, darasinmu da ya gabata mun ɗauko wannan gaba ɗin.
Na'am.
To ban sani ba ko malam zai ɗora mana dangane da wannan, dan kamar a darasinmu, ko da yake ban bari ka yi sallama da masu sauraro.
Gaskiya ne. Sauraro a wancan lokacin ba ai da yake lokacin ya ɗan shammace mu.
Yanzu ma ko ban baka dama ka gabatar kamar yadda aka saba ba.
Eh, to ai zan yi duk gaba ɗaya.
To insha Allah.
Sai kai tambayar sai in haɗa duk gaba ɗaya nima.
To ina ga tambayar da zan yi shine, a ko in ce da muka ɗauko a darasinmu, magana ce akan wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai da sauransu, ma'ana dai khaliqus samawati wal ard.
Mm. Mm, mm.
To malam, ban san daga me aka zo mana da shi ba yau.
Yawwa. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To idan ba a manta ba, wancan lokacin da muke bayani, muna bayani akan cewa lallai dole ne musulmi ya san Allah Maɗaukakin sarki. Sanin Allah kuma ba abin da zai haska maka ka san Allah Maɗaukakin sarki dan ka so shi irin ka koma zancensa.
Na'am.
Zancensa cikin a cikin Alƙur'ani.
Alƙur'ani, na'am.
Yawwa. Za mu ga cewa Alƙur'ani ya yi bayani wato al'amura daban-daban, kai tadabburi, ka san ma'anoninsa, ka san asma'ullahi husna da sauransu.
Na'am.
Mun kawo ɗan kaɗan daga ciki, bai fi guda biyu, al-khallaqul alim kawai muka yi bayani.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai da gaske, na'am.
To shine muke bayanin cewa in muka duba za mu ga Allah ya halicci sama.
Na'am.
Mu duba mu ga yadda ya ɗaukaka sama.
Na'am.
Sannan kuma ya shimfiɗa ƙasa, ba inda kake misali kana takawa lafiya lau, baka da matsala.
Ba ka ƙwarai da gaske.
To ma mu ɗauki waɗannan misali, idan ka duba waɗannan za ka ga cewa halittarka gaba ɗaya da Allah ya halicce ka, ni'imar da ya maka a halittunka, babu wata gaba a jikinka wanda waninka bai rasa wannan gaɓar ba.
Na'am. Wa fi khalqikum. Ya salam.
Amma kai kuma in ka duba za ka ga Allah ya yi maka wannan ni'imar.
Allah ya yi ka. Khalaqal insana fi ahsani taqwim.
Fi ahsani taqwim.
Na'am.
Eh, wai ina nufin ma a cikin ɗan adam ɗin. A cikin 'yan adam yanzu akwai wanda yake ba shi da baya ji.
A cikin adam. Ba shi da hannu, ba shi da
Wani baya, watakila baya iya sheƙan abu.
Na'am, gaskiya ne.
Watakila ta wani wurin yake numfashi.
Haki.
Wani baya iya ɗanɗana abu, ko in ya ɗanɗana ba zai ji ɗanɗanan ba, kai kuma Allah ya baka.
Wato kamar an aka je asibitoci za a ga irin wannan ƙwarai da gaske.
Za a ga duk waɗannan. Wani kuma baya gani.
Ya salamu wallahi.
Wani watakila ɓarin jikinsa ya tafi.
Inna lillahi.
Baya jin wannan shu'urin da ake ji a wannan ɓangaren da ake yi.
Ba a ji ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wani ma ran ne gaba ɗaya babu, amma kai yanzu kana rayuwa.
Ya salamu. Kowanne Allah ya haɗa ma.
Allah ya haɗa maka wannan. To wannan ni'imar ta isa ka so wanda ya maka wannan ni'imar.
Gaskiya ne.
Shine mahabba ɗin da muke magana.
Na'am.
Za mu ga cewa waɗannan abubuwan, zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay fa'budu wa huwa ala kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Gaskiya ne.
Haka Allah maɗaukin sarki yake faɗa.
Wato na'am.
Wannan shine Ubangiji. Babu wani abin bautawa bisa cancanta sai shi. Shi ya halicci komai. Don haka ku bauta masa. Kenan wannan halittar ita take jawowa ka so shi kuma ka bauta masa. Ka bauta masa ma'ana ka rissina.
Na'am.
Tunda dama abin ibada shine misali min tariqil mu'abbad, ma'ana wuri wanda yake ya zama ya saba a taka shi, ya zama misali zai iya zaka ji daɗin tafiya a kansa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana at-tazallul kenan.
Ya salamu wallahi.
Abin wuri da ya zama ya horu, to ya zama ka horu wajen wato bautawa Allah maɗaukakin sarki.
Wajen bauta Allah su. Na'am, na'am.
Kuma shine ma'ana shine wakil, shine wato mai kula da komai, Allah maɗaukakin sarki.
Ya salamu.
Haka Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana a cikin wannan sura. Da haka idan mutum ya san Allah zai so shi, idan ya so shi zai masa biyayya kuma tsantsanta biyayya gare shi, ba zai sarka wani da shi ba.
Ya salamu. Matakai kamar guda uku kenan.
Eh, ya so shi, ya san shi, eh, ya so shi, sannan ya yi masa biyayya.
Na farko dai ya san shi, ya so shi, ya so shi, sannan kuma ya ibada. Wato.
Dama ba zai yi ma mutum ya so wanda baya yi wa biyayya ba.
Na'am. Kamar da Allah ke cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Fattabi'uni yuhibbukumullahu. Na'am.
Wato sai da biyayya zaka so.
Sai da biyayya dama.
Wato idan mutum baya son abu ba zai masa biyayya ba.
Eh, ba zai masa biyayya ba, in kuma yana son sa zai masa. Zai masa. Ma'ana min lazimi eh, min lazimil mahabba al mutaba'a.
Kenan wannan biyayyar alama ce ta soyayyan nan. Ya salamu alaihi. Kaga kawai yanzu mutum a ce mutum yana son mutum amma kuma yana saba mar gaba ɗaya.
Ma'ana lazimin wannan ne. Yana saba masa, kaga ai baya bin umarninsa.
Baya bin wataƙila ko mace ce a gida.
Ai ko mace ce a gida ana yin bayani ko? A ce kuma misali tana son mijinta.
Ƙwarai da gaske.
An yi auren soyayya amma duk abin da zai faɗa mata ba za ta ji ba.
Na'am. Ba za ta bi ba. Kaga ba so.
Take ko ta yi saɓanin abin, ko kuma ba za ta aikata cikin wato sha'awa ko jin daɗi ba.
Jin daɗi da na'am.
Tana ƙunƙuni misali za ta yi wannan abin.
Akwai matsala kenan.
Kaga akwai matsala sosai.
Ƙwarai da gaske ne.
Yauwa. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum zai ɗarsa wa kansa abun nan.
To kamar kenan ma wannan alama ce ta cewa mutum yana son wane ko mutum, to biyayyan nan da mutum zai kenan alama ce ta ga cikin malam.
Biyayya alama ce. Eh, yana ɗaya daga cikin samara abin da ake cin gajiya ta soyayya shine mutum ya biyayya.
To ko za a mana su alamomin son cewa misali ina son Allah.
Eh. Eh, suna nan da yawa su ma.
Menene alamar da zai nuna min cewa ina son Allah misali?
Suna da yawan gaske, amma kafin nan ƙananan yara, yaya za ka yi ka dasa musu soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki ta yadda za su taso practically su zo abin nan.
An dawo baya kenan. Na'am.
Akwai wata magana mai mahimmanci da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Tuhfatul Maudud, yake cewa ya kamata a ce tun yaro yana ƙanƙani, lokacin da ya fara furuci, ka koya masa sunan Allah.
Na'am. Tun daga nan.
Eh, ka koya masa sunan Allah a bakinsa.
Ba sunan Messi ba.
Eh, aha, ba sunan haba wannan ai an yi nesa kenan sosai. Sunan Allah ya zama ka laƙana masa wannan.
Mutanenmu. Ya salamullahi. Na'am.
Ka laƙana masa la ilaha illallah.
Ya salamu.
Wannan wato la ilaha illallah gaba ɗayansu akan harshe suke.
Akan harshen.
Babu leɓɓa ma a ciki.
Na'am.
Ma'ana lafuzza na la ilaha illallah gaba.
Wato ta fuskar makharij ɗinsu kenan da
Makharij ɗinsu ma gaba ɗaya akan harshe suke. Kuma dama mutum dama harshensa shine babban abu a cikin wannan.
mahallin zikiri, mahallin
Bayan leɓɓa su ne suka fi sauƙi na furta abubuwa.
na'am.
To sai kuma harshe ɗin.
Na'am. Na'am.
Tunda misali baba, mama, za ka ga su kuma leɓɓa suke.
Da suna kan laɓɓa.
To la ilaha illallah ita kuma akan harshe take.
Ƙwarai. Tana ciki. To kenan kaga daga Allah sai iyaye.
Akan harshe. Yawwa.
Na'am.
Daga Allah sai iyaye gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan.
Allah ta abudu yawwa, akwai wannan abu nan ihsanan, gaskiya ne.
Na'am.
To saboda haka sai yake cewa abin da ya kamata ka laƙana wa, ka riƙa maimaita, ba wai ka ce ya faɗa ba.
Na'am.
A'a, kawai ya riƙa jin sunan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to sai ya taso da wannan shi ma.
Ana faɗa
Ko da bai iya furtawa ba, amma za ka ji watakila aman sautinsa yana faɗawa kan wannan kalmar.
akwai kan wannan.
Sai yake cewa har Banu Isra'il a da shi yasa suke sanya wa 'ya'yansu suna Emmanuel. Ka san Emmanuel?
Na'am. Ah, Emmanuel, me Emmanuel?
Wai ilahuna ma'ana, haka shi ne ma'anarsa a cikin abin nan, ilahuna ma'ana.
Emmanuel ilahuna ma'ana. Na'am.
Saboda wai su rabɗin mutum da sunan Allah.
Na'am.
Da haka Emmanuel da muke gani ana faɗa.
Eh.
Ni ma da ina karanta littafin na gani cewa ma'anarsa kenan ilahuna ma'ana.
Ya salam. Ilahuna ma'ana. Wato sunan Emmanuel da muke ganin sa kamar su da wata ma, wato ashe kenan tasirin sawa yaro sunan da ya dace da shi.
Eh, shi yasa Banu Isra'il suke sama. Eh, yana da abin nan, yawwa, ko Abdullahi ko Abdulrahman, shi ma yana ɗaya daga ciki.
Na'am.
Dama abin da nake so mu zo kenan kai. A sa masa suna wanda yake zai so Allah da wannan sunan.
Na'am. Da ya dace. Na'am.
Suna mai daɗi wanda ana faɗa saboda suna linzami.
Kamar su Abdulrahman. Na'am.
Mutum yana ƙoƙarin ya kwaikwayo da sunansa ne.
Na'am.
Musamman in ya mallaki hankalinsa zai ƙoƙari ya san menene ma'anar wannan sunan nasa.
Gaskiya ne. Ashe ya dace duk musamman na sunayen da aka sa mana ba wai da ka aka sa mana ba amma
Zai bi wannan. A lallai kam. Ai kuma da wuya ka ga mutum bai nemi ma'anar ba.
gaskiya ne.
Haka Allah ya hukunta al'amarinsa. To don haka alamomin suna da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikin alamomin shine mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Daga cikin
San Allah maɗaukin sarki, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin alamomi ke.
ya zan gane san manzo Allah?
Na'am?
Ya zan gane san manzo Allah?
Ita ai kamar yadda muka yi bayani, soyayya kala biyu ce. Akwai wujdaniya wadda kake jinta a cikin zuciya. Ta yadda in an ambaci wannan wanda kake so ɗin, za ka ji zuciyarka ta buga, ta kaɗa ko ta abin nan, ta yi wani abu wanda yake inda waninsa aka ambata wannan zuciyar taka ba za ta yi wannan ba.
Takar ba za ka ji wannan abun ba. Na'am.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙin ya zama an so shi irin wannan san.
Irin wannan san. Ya salamu alaihi.
Amma yanzu ya za mu iya ganewa ta yadda in ana ambatan sunansa za ka ji wata abin nan zuciya a cikin zuciyarka.
Wani abu ya ɗarsu a zuciya. Na'am.
To wannan abu ne wanda yake nuna cewa kana kimanta, kana ganin girma, kana ganin haiba Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan kuma ya zai bayu zuwa san da kake wa Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Ma'ana yana nuna alamar cewa lallai kana son Allah, saboda Allah ne ya umarce ka ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka so manzon Allah sallallahu saboda haka yin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayi zuwa ga to ke ina salamu
Shi yawwa zuwa ga abin nan. Sannan kuma san duk wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, kamar mala'iku. Shi yasa Yahuda suka ce ba sa son mala'ika Jibril, wai saboda yana zuwa da azaba.
Malaka Jibril wannan
Shine yake cewa kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah.
fa innahu nazzalahu ala qalbika. Na'am.
Yawwa, sai yake cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin
Wa mala'ikati fa inna Allah aduwwun.
lil kafirina.
Wai.
Kaga duk wanda ya zama baya son waɗannan, ma'ana yana ƙin su, yana ƙiyayya da su, to Allah maɗaukin sarki yana ƙiyayya da su gaba ɗaya.
Na'am.
Kenan ka so wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so shi ma alama ce ta san Allah maɗaukakin sarki.
Kamar yadda yake cewa man adali waliyan bil harb.
Faqad azantuhu bil harbi, gaskiya ne kamar wannan.
Na'am.
Haka ma ka yadda da abin da Allah ya hukunta maka ko kuma ya hana ka, shi ma yana ɗaya daga cikin wato mutum ya zama ya gamsu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta masa.
Na'am.
Kamar a ce misali yana cikin hali mai daɗi ko hali mara daɗi, ya zama arrida bima qadahu Allah.
Na'am. Kamar da yanayin da yadda ake ciki a yanzu, misali rayuwa, wani zaka ga cikin kunci da wahala.
Kamar yadda yanzu ake ciki misali, ana cikin yanayi, ana cikin yawa, to mutum ya zama
Wannan ba za ta bayi mutum ya je ya saba wa Allah don ya so ya biya bukatarsa ba kenan.
ya biya buƙatarsa ba. Duk abin da Allah ya hukunta yana ya yarda da shi, duk abin da kuma Allah ya hana ya gamsu da shi.
Na'am. Ya haƙuri da abin da yake ciki. Na'am. To kenan kada ya fifita bukatarsa da biyan bukatarsa dangane da saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Saba wa Allah Maɗaukakin sarki yawwa, kada ya zama yayi wannan.
Na'am.
To wannan ma alama ce da take nuna cewa sai san zancen Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Kana son Allah. Ambatansa.
Eh, zance Ƙur'anin ma, Ƙur'ani eh.
Ko ambatansa ko kuma zancensa. Ƙur'anin kenan. Ka san wani fa sai ya shekara fa bai karanta Ƙur'ani ba sai an zo Ramadana Ramadan.
To gaskiya irin wannan ya kamata ya ƙara waiwayar zuciyarsa, ya gani yaya zuciyar tasa take, kada ta zo ta ƙeƙashe.
Dan na taɓa tattauna da wasu, na zo za mu wai in musu karatu, na ce wai ba su da lafiya kaza, na ce ya kuke da Ƙur'ani? Wai ya buɗe baki ce min ai ina jin shi tsakaninsa da Ƙur'ani sai Juma'a Juma'a.
To ai kaga da ɗan sauƙi kenan ma, shi juma'a juma'a.
In ya je shi ma in ya je masallaci da wuri. In ya je masallaci da wuri sai Juma'a Juma'a, shi ma in ya je masallaci da wuri.
Eh, in ya je sai ana tada iƙama ko sai a yi bari da duma a guje yauwa, sannan sai a je.
Kaga ko yanzu mutanen mu ba sa zuwa masallaci da wuri. Eh, sai ana ta da ita ma ta Hausa. Ya salamu To kenan san zancen Allah.
To saboda haka san zancen Allah Maɗaukakin sarki alama ce ta san Allah Maɗaukakin sarki.
Ya salamu.
Sannan mutum ya zama ayyuka da yake yi ayyuka ne waɗanda yake na gargaru, ya yi ƙoƙarin ya zama ya gabatar da aiki wanda yake nagari.
Shi ma alama ce ta san Allah.
Eh, to saboda ai Allah yana son aiki nagari. Don haka za ka yi abin da Allah yake so ne.
Man amila salihan min dhakarin aw untha.
Koyaushe kana so ka yardar da wanda masoyinka ne.
Gaskiya ne.
To kuma yardar da masoyinka sai ka yi abin da yake ya yi umarni da shi. Yana ɗaya daga cikin alama.
Gaskiya.
Sannan mutum ya zama wato koyaushe idan yana munajati da Allah Maɗaukakin sarki yana jin wani garɗi da daɗi.
Wai.
Ina nufin munajatin shine sallah.
Wai.
Ka ji ba ka so ya zama ka rabu da ita. In shirin ya ci gaban Allah da za mu yi magana akan sallah, tunda munajati ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Ai shi ne, ai har da ka faɗo wannan na hararo yadda mutane suke ɗaukan waya a cikin sallah, yadda ake sai ka ji mutum ya ɗaga waya ya ce Allahu Akbar kuma ana sallah.
A cikin sallah, au to abin ya kai hawan nan munzalin.
Ya kai ƙwarai da gaske, za ka ga wani lokacin mutum.
To kaga waɗanda yake bayan Allah da ake ba mu labarin su salaf magabata, za ka samu cewa wani abin zai faru ba su san ya faru ba wallahi sai sun idar da sallah.
Na'am. Saboda suna cikin sallah.
Akwai wani ɗaya daga cikin ko tabi'ai ne, ba zan tuno sunansa ba yanzu. Garu ne ya faɗi kusa da shi, har waɗansu na ɗaukan cewa wannan garin ko ya faɗa ma kansa. Ana ta wayyo subhanallah, ana ta waye da sauransu, ashe gefensa ne, ta gefensa ya faɗi garin. Sallah yake, bai san ma abin ya faru ba sai da ya sallame sallah ake cewa ga abin da ya faru.
Wai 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 wai. Sabiquna al-awwaluna fil iman.
To kaga wannan shine ainihin munajati, ainihin ganawa da Allah Maɗaukakin sarki.
Mu yanzu ko wuta ce ta motsa ai sai mun motsa a masallacin nan.
Sai ka motsa, sai ka motsa. To kuma mutum ya yi kiyasin wannan man da ɗan adam. Kamar a ce misali wani shugaba ko wani misali wani babba wanda ake ganin cewa misali ya kai ya bunƙasa, ya kira ka gabansa ga fadarsa.
Gaskiya ne. Wai.
Ka zo don ya zama kai kuma ba kowan komai, kana ganin cewa ba kowan komai ba ne.
Yanzu dai a Najeriya kamar mutum ya je bila kenan.
Kamar mutum ya je bila, ya za ka ga nutsuwa?
Ƙwarai kuwa. A nitse mutum zai shiga.
Ai kaga zai wanka, zai sa kaya waɗanda yake na abin nan, na alfarma wanda yake ganin cewa zai samu karɓuwa a wannan.
Sosai. Na alfarma. Ya ƙura a daka. Ƙwarai.
Kuma sannan a lokacin da yake magana da shi, yake tattaunawa da shi, Saboda Allah zuciyarsa za ta ji wani abun daban?
Ƙwarai da gaske. Ina ai ya manta da kowa.
Ba za ta ji wani abu daban. Shi ɗin zai zama wato yana sauraro. To haka ake so mutum ya zama.
Ƙwarai da gaske.
Ɗaya daga cikin alamomi da suke nuna cewa mutum yana son Allah Maɗaukin Sarki shine ya riƙa ya zama munajatin da ya Allah Maɗaukin Sarki.
Kuma ka ga ko da fa wani ne zai kira shi a waya ba zai ɗaga ba. Sai ya je yana gaban shugaban ƙasa.
Ina zai wannan? Ai ba zai ji wayar ba ma.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Jinta ma ba zai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ƙwarai ƙwarai. Ya ma kashe ko kuma an karɓe tun daga gate.
Jinta ma ba zai ba. Ƙwarai kuwa ba zai ji ba.
Ƙwarai.
To haka mutum ya riƙa jin gaira, yana jin wato saɓawa Allah da ake, ya riƙa jin ba daɗi a zuciyarsa. Yana jin kishi, yana jin gaira ɗin nan da ake cewa.
Ya salam.
Shi ma yana ɗaya daga cikin alamomi na cewa lallai wannan bawan Allah yana son Allah Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya ne.
To abubuwan da za su bunƙasa maka wannan son Allah da son suna da yawa gaske.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai mutum ya zama ya zauna da bayin Allah na gargaro wanda za su riƙa tunasar da shi Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Yawwa. Sannan abokanai, ya zama ya samu waɗanda za su taimaka masa wajen bautar Allah Maɗaukakin Sarki.
Wato kamar abokanai kenan ko ba kowa ba.
A ba kowa ina, ai da yake aboki ka san as-sahibu sahib, haka suke cewa aboki wato yana yin naso akan abokinsa.
Na'am. Na'am. To nan kuma anya iyaye bai koma ga kan iyaye ba?
Su
Dangane da tun wuri su ɗora wa yaro ya san ma abokanan da zai mu'amala da su, ya zauna da su, ya taso da su?
ya san abokan da zai zauna da su. Eh, wannan wajibinsu ne bibiya ba, wajibinsu ne bibiya.
Na'am.
Ba yadda za a ce misali idan dai suna so ya zama bayansu ya yi kyau, sun ci gaba da rayuwa a duniya. Saboda ai idan rayuwar da za ka ɗaura 'ya'yanka a kai ci gaban rayuwarka ce.
Na'am.
To idan kana so ka ci gaba da rayuwa, dole ta zama rayuwa ta gari.
Gaskiya ne.
To kuma sai ka gyara 'ya'yanka tukuna, ka ɗora su akan gwadabe mai kyau.
Gaskiya ne.
Shine rayuwarka za ta ci gaba kuma rayuwar ta zama ta gari.
Na'am. Sai kenan sai ya ɗauko wancan wa kana abuhuma saliha.
Wa kana abuhuma salihan. Kaga ya ci gajiyar, sun ci gajiyar wa mahaifansu, su ma kuma mahaifan sun ci gajiyar su.
Sun ci gajiyar mahaifinsu. Ƙwarai da gaske.
Haka abubuwan suke tafiya. To
Wato dole sai mutum ya kula da cewa fa ya ɗora wannan yaron nasa kan abin da ya dace, wani abokanai ya kamata su.
kan wannan gwadabe mai kyau, yawwa, abokanai waɗanda ya kamata su zama tare da shi da waye da sauransu.
To ka ga mana a nan gurin fa mutanenmu suna wasa rairai da yawa.
Ana fama yanzu.
Ban san wani jan hankali za a wa mutane a nan gurin ba.
Kuma abokan ta kowane ɓangare har ta social media ɗin nan. Ya zama misali shafukan da kake bibiya a wannan social media ɗin shafuka ne da za su yarda da Allah Maɗaukakin Sarki.
Kuma dai ba kowanne ba.
Ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙi ba ko yake gudu ko kuma baya so kai danci.
Gaskiya ne.
Idan ya zama mutum yana bibiyar, yana tatabbu'in shafuka waɗanda yake Allah baya so, to ba zai kuma yi da'awar cewa soyayyarsa ga Allah wa 100% ba ce.
Na'am. A social media ka san muna ɗauka ita waya kamar ba ta ba komai.
Ko a social ina tana da tasiri babba ma kuwa. Tana tasiri ba ƙaramin tasiri ba ma kuwa a cikin al'amura.
Kenan daga cikin alamar da zan gane cewa ina wa Allah biyayya, ina son Manzon Allah sallallahu alaihi masa biyayya, ya zama cewa hatta da shafin da zan bi to sai ka sa yauwa misali irin su TikTok ɗin nan da suka cika duniya, irin su X misali yanzu da ake da shi, ballantana su WhatsApp ko wani abu makamancin haka.
Wanda zai yarda da Allah ne. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
Dole sai mutum ya san cewa a wani mataki yake.
Mhm.
Matakin bin Allah ne da bin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma na shiririta da saɓa masa.
Saɓa masa ne. Mm. To kaga sai ya auna.
To ka ga
Dole sai ya auna wannan.
ana cikin matsala babba.
To to kaga shine dalilin wannan shirin ke. Wato mutum ya gane cewa rayuwarsa fa gaba ɗaya kamata ya ta ɗoru akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so.
Allah ke so.
A yadda Ƙur'ani ya zo da ita. To haka shine daidai kuma musulmi zai zama ya tafi da rayuwarsa kuma ya zama ya huta a rayuwar tasa.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai.
To ɓangaren guda ɗaya baka tambaye ni ba.
Na.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ambaci son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh to da na ajiye shi amma la zan biyo da shi ta ina so in taho da shi to amma dai tun da ka bi shi malam to bari mu ɗora ɗin.
Mm. Eh.
Dan so ne a yi wa mutane musamman iyaye ɗan tambihi kafin mu je ga wannan wataƙila ko in bari sai darasin mu dan na hango yanzu nan za su ɗan fara jefa min hannu.
Na'am.
Ka san Amar baya ɗaga min ƙafa.
To. To.
Dangane da wannan gaɓar da muka ɗauko malam ta iyaye su kula da abokanan 'ya'yansu da kuma iyaye su kula da wayoyin yaransu.
Mm.
Wato kusan za ka ga kamar an saki abun ne yara su suke da control yanzu a kan kansu dangane da abokanansu, dangane da kuma wayoyinsu.
Da kansa. Mm.
Ban san wani irin jan hankali za a wa iyaye a nan gurin ba.
Mm. Eh, abun nan wato kamata yayi shi uba wajibinsa ne, ba ma wai kamata ba. Wajibinsa ne ya zama ya yi iya iyawarsa ta yadda zai ɗora ɗansa ko yaronsa ko 'ya'yansa a kan gwadabe mai kyau. Iya iyawarsa.
Gaskiya dan ni nakan ga da iyayen da kamar misali akwai wani marigayi, Allah ji kansa da rahama, idan ya ganni da wata rana da ɗansa, ya kira ɗan nasa ya zo ya haɗa mu, ya ce to ya haɗa mu abota. Har yanzu muna tare, muna ƙwarai da gaske, har yanzu muna tare.
Mhm. Kuma ana nan ana tare, ana tare. Eh, ƙwarai.
Kuma akwai lokacin da na san iyayenmu da yawa za su nuna mana cewa ban da wani, ban da wani, amma ku riƙe wani ko ku zauna da wani.
Eh, eh.
Amma kusan a yanzu sai in ga kamar wannan abun ya yi ƙasa, ba a lura da waye.
Mm. Ba ma a lura, ba a lura, ba ka san shigensa da ficensa ba. To wannan kuma gaskiya kusuri ne, sakaci ne ko gazawa ce ta wato ba da tarbiyya ɗin.
Gaskiya ne.
Kamata yayi a ce shige da fice na yaro, wato ka zama idonka yana kan wannan abun kuma kada ya sauka daga kan wannan. Iya iyawarka, saboda akwai inda yake kai ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Wannan raguwar sai ka bar wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Walakin Allah yahdi man yasha.
Duk yadda za ka yi ba za ka iya ba.
Amma sai bayan ka yi aiki.
Eh, amma sai ka yi aiki.
Na'am.
Ba cewa aka yi ka bar su haka kawai sakaka. Shi kenan kuma ka zo ka ce ai kai ka yi iya iyawarka ba. Ba wani a'a, sai mutum ya ƙure ƙarfinsa gaba ɗaya. Shi yasa ko a tarbiyya ma ai za mu ga cewa abun nan bakwai da bakwai da bakwai ne ai.
Eh, bakwai da bakwai da bakwai.
Eh, tarbiyya ba yadda malaman tarbiyya ma suke faɗa ba.
Kar makalla, ai sai ka fasa mana wannan gurin.
To shekaru 7 na farko shine aka ce ka yi wasa da yaronka.
Na'am.
Yaron bakwan farko.
Bakwan farko.
Eh, ya zama wani abokin wasanka, za ka zolaye shi, za ka zolaye shi, ka ce misali ka bi shi ko abin irin waɗannan dai.
Haka, haka, na'am.
To sai bakwan da za su biyo baya. Su kuma waɗannan su ne bakwai na horo.
Na'am.
Ma'ana za ka ba shi horo, ka abin nan ladabtar da shi. A lokacin kuma za ka ga yana da hali na biri. Zai hau nan wajen ya yi tawaye da sauransu. Ka ga sai ka sanya masa turke cewa ba haka al'amarin yake ba.
Tsalle-tsalle kamar ba kamar. Gaskiya ne. Na'am.
Ka ga ya kai nawa kenan? 14.
14.
Ka ba shi horo.
Na'am.
To sai bakwai na ƙarshe aka ce ya zama abokinka.
Na'am.
Ma'ana murafik naka, koyaushe kana tafiya tare da shi, kana nuna masa rayuwa.
Abokin shawara, ana tafiya, ana nuna masa inda ya kamata a yi.
Yadda zai kimanta manya, yadda kuma zai mu'amalanci kowa, yadda zai tafi da duniya.
Na'am.
Shine bakwai na ƙarshe.
Gaskiya ne. Har zuwa 21 kenan.
To idan ya zama kana har zuwa 21, to daga nan kuma ka aurar da shi.
21?
Ya mallaki hankali ai.
Karmakalla, yaran yanzu 21 aka ce a auren da mutum shi.
Ya mallaki hankali. Wannan shine ƙa'ida ta masu abun nan wanda suke tarbiyya ta abun nan ta musulunci.
Masu tarbiyya. To da fatan iyaye ana sauraron malam dakta, ana jin abin da ya bakwai ta farko, bakwai ta biyu, bakwai ta uku. To bakwai ta uku sai a aurar da ko jami'a bai gama ba.
Mm. A ya gama ma wasu.
Wasu
Wasu yanzu sun gama jami'a 21. Eh, ai da wuri ake shiga makaranta.
21 haka. Hassalam.
17 mutum ya gama abun nan secondary. To ya shiga jami'a 17.
Ya shiga jami'a.
Kaga ka Nura 18, 19, 21 ya gama.
Ai ka san mu da yake ƙasa irin ta Najeriya ana fama da yajin aiki, ana fama
In shekara 4 ne. Ana fama da abubuwa ko? Dama ai shi ya sa maganar da suke yi suna magana ne akan wato yadda in ɗabi'a a ɗabi'ance, in ɗabi'a ake tafiya.
gaskiya. Ɗabi'ance. Na'am. Wato 21 a aurar da yaro.
21 mutum ya ka rabu da shi. Ma'ana ya fita daga gidanka kenan.
Wai!
Ka yaye shi. Yanzu shi kuma ya reno wani kuma wanda yake shi ma zai bashi wannan bakon guda uku ɗin.
Shi ma ya taso. Haka da ba za a tarar da mutane a cikin wani habagiya ko.
To shi ne. Ƙwarai kuwa.
To 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, dama na san na gaya muku malam injiniya Ammar sai a hankali. Lokaci yana ta hararen mu, an ɗaga mun tun ɗazu. Insha Allah kuma ga hira ta mu ta kuma ɗauko daɗi da malam, sai dai lokacin ya riga ya ƙure mana. Insha Allah ta'ala sai mu ce bari mu bari a darasin mu na gaba ko shirin mu na gaba sai mu ɗora insha Allah ta'ala. Ban san kuma wata malam ya zo mana da wani sabon tsarabar da za a zo mana da ita insha Allah ta'ala. A madadin malam da kuma ainihin wato hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin Afirka TV 3 da ke cewa sai mu haɗu a ainihin wato shiri na gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.